Iran ta ce babu wata tattaunawa da za ta yi da Amurka kan shirinta na kera nukiliya. Harin dakarun RSF a birnin Omdurman na Sudan ya halaka mutane. Kota Turkiya ta ba da umarnin ci gaba da tsire jagoran adawar ƙasar a kurkuku. Iran ta ce babu wata tattaunawa da za ta yi da Amurka kan shirinta na kera makaman nukiliya har sai shugaba Donald Trump ya sauya manufarsa ta matsin lamba da yake nunawa. Ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya ce a shirye Tehran take ta mayarwa Washington martani kan wasiƙar da Donald Trump ya aike mata kan batun tattauna yarjejeniyar nukiliyar. A farkon watan Maris da muke cikin, Mr. Trump ya sanar da aikewa jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei wasiƙar gargaɗi da ke zayyana cewa hanyoyi biyu kaɗai zai amfani da su a kan Iran na cimma maslaha, wato ƙarfin soji ko tattaunawa. A martanin da ya mayar, Ayatollah Ali Khamenei ya ce babu komai cikin tayin na Amurka a face yaudara da ƙara laftawa Iran takunkumi na matsin lamba. Fadar mulkin Rasha ta Kremlin ta kawar da yiwuwar samun nasarar cimma yarjejeniya ta dakatar da yaƙin Ukraine cikin hanzari, kasancewar tattaunawar sulhun ba za ta zo da sauƙi ba. Kakakin fadar Dmitry Peskov ya shaida wa gidan talabijin ɗin ƙasar cewa yanzu aka fara ma shiga matakin farko na samar da maslahar wadda Amurka ke jagoranta a ƙasar Saudi Arabia da za a ɗora gobe Litinin. Amurka na fatan cimma matakin ƙarshe na sulhun cikin makonni masu zuwa, aƙalla nan da rana 20 ga watan Afrilun gobe. Jakadan Afirka ta Kudu Washington da Amurka ta kora sakamakon takun saƙa da shugaba Donald Trump ya isa gida birnin Cape Town yau Lahadi, inda ya samu tarba daga ɗaruruwan magoya bayansa da suka yi dafifin ganinsa. Ibrahim Rasul ya shaida wa dandazon jama'a cewa duk da cewa ba da son ransa ne ya koma gida daga aikin jakadancin Afirka ta Kudu Amurka ba, amma bai yi da na sanin faruwar hakan ba, bayan zargin da Amurka ta yi masa na nuna wariyar launin fata da nuna ƙiyayya ga Donald Trump. Dangantaka ta yi tsami tsakanin Washington da Pretoria tun bayan da shugaba Trump ya ayyana katse tallafi ga Afirka ta Kudu da ya zarga da ƙin farar fata sakamakon ƙarar da ta kai Isra'ila kotun duniya ICJ kan zargin kisan ƙare dangi akan Falasɗinawan Gaza. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Harin dakarun RSF a birnin Omdurman na Sudan ya halaka mutane uku yau Lahadi. Biyu daga cikin ƙananan yara ne sai kuma mace guda ɗaya, yayin da wasu mutane takwas suka samu raunuka kamar yadda asibitin Alnao ya sanar. Shaidun gani da ido sun shaida cewa hararen rokoki guda bakwai aka kai kan gidajen jama'a a garin da ke ƙarƙashin ikon sojojin Sudan, waɗanda ke ci gaba da samun nasarar ƙwace wurare daga hannun RSF a baya-bayan nan. Ko a cikin watan Fabrairun da ya gabata harin RSF ya halaka mutane sama da 50 a kasuwar birnin Omdurman. Jagoran adawa a Turkiyya magajin garin Santambul Ekrem Imamoglu ya sha alwacin ci gaba da gwagwarmaya, duk da umarnin da kotu ta bayar na ci gaba da tsare shi a kurkuku bisa zargin cin hanci da rashawa, amma ta wanke shi daga zargin taimakawa ayyukan ta'addanci. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X bayan zaman kotun na wannan Lahadi, Mr. Imamoglu ya ce gwiwarsa ba za ta yi sanyi ba da wannan ƙalubale da yake fuskanta na shari'a. Magajin garin na Santambul na zama babban abokin adawar shugaba Recep Tayyip Erdogan a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2028 sakamakon irin karɓuwar da jam'iyyarsa ta samu a ƙasar. Jagorar ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Francis ya gode wa mabiyansa bayan barin asibiti a birnin Rome da ya shafa tsawon makonni 5 yana jinya a sakamakon lalurar numfashi da ya fama da ita. Papa Roma Francis mai shekaru 88 ya fito bainar jama'a a karan farko tun bayan kwantar da shi a asibiti ranar 14 ga watan Fabrairun jiya, inda ya ɗaga wa ɗaruruwan jama'a da suka taru a waso da suka taru hannu ta kan benen asibitin yana zaune a kan kujerar ɗaukar marasa lafiya. To ƙarshen labaran kenan, sai a ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar mu a nahiyar Afirka a ƙasashen Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Yanzu kuma sai fagen shirye-shiryen da muka muku tanadi, ai saurari lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin amsoshin takaddunku na wannan mako, wanda a ciki za ku ji mafarin shigar Turawa nahiyar Afirka har suka girka demokuraɗiyya da ma makasudin rushewar tarayyar Soviet. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, ni ne zan ja akalar shirin na wannan lokaci. To madalla. Wasikar farko ta ce Alhaji Gwani Maduri Gabas, ɗan Nijar mazaunin birnin Tripoli na ƙasar Libya, da kake neman amsar tambayar yadda aka yi Turawa suka samu shiga ƙasashen Afirka har suka kafa demokuraɗiyya. Kuma lokacin da suka mamaye ƙasashen Afirka suwaye shugabannin Nijar, Mali, Burkina Faso da Najeriya da Benin da dai sauran ƙasashen Afirka. Shin akwai wata yarjejeniya da suka ƙulla? To domin jin amsoshin waɗannan jerin tambayoyi naka, na tuntuɓi Malam Isa Ado Ahmad, malami a kwalejin nazarin harkokin shari'a da addinin Musulunci ta Legal da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. Ga kuma abin da ya ce.
Asali Tura da suka fara ma'amala da ƙasashen Afirka sun fara ne da ƙasashen da suke gefen kogin Atlantic. Duk wani gari ko kuma duk wani birni da yake gaɓar ruwa da shi suke yin ma'amala, babu ruwansu da abin da yake ciki. To da lokaci ya ci gaba sai suka fara tunanin ya za a yi su san menene a ciki. Shine suka fara turo mutane masu bincike wanda ake ce musu explorers, irin su Mungo Park, irin su Clapperton, irin su Denham, wanda suka dinga tafiya, wasu da yawan su ma a hanyar gano yadda cikin Afirka take a nan suka mutu. Amma da duk abin da suke yi suna tura sako, suna mayar da saƙon wajen shugabanninsu wanda suka turo su wannan bincike. Daga baya suka turo 'yan mishan wanda suke da addini, Kiristoci kenan da ake cewa Christian missionaries, su ma suka shigo da zimmar su gabatarwa da mutane addinin Kiristanci. Wanda wannan gabatarwar da suka zo yi kuma shi ma a hakan suna kamar leƙen asiri na me yake faruwa a cikin Afirka da irin abubuwan da ake da su, yanayin zamantakewa, yanayin abinci, yanayin addini, tsare-tsaren yadda muke da su, duk suna rubuta suna turawa. Wannan ya bayi aka fara cinikin bayi, wanda daga baya kuma sai kuma suka turo 'yan kasuwa, su ne kamar irin su Lander Brothers, waɗanda suka dinga zuwa suna shiga yarjejeniya da sarakunan cikin ƙasashen Afirka, waɗanda suke rubuta yarjejeniya a zuwan kasuwanci za su yi, amma ta neman su tun da ba ilimi da su ba, ta neman yadda za su yi su zama ƙarƙashin kulawarsu. Wayan da Ingila ta kenan ya sa tafi kowa yawan inda ta mulka a Afirka. Na ƙarshe da suka zo shine wanda suka turo sojoji waɗanda sun suka dinga kama wuraren da suka mai su mulkin mallaka, shine kamar colonialism, shine aka turo irin su Lugard da sauransu, wanda su ne suka zo, su Captain Moloney, ga sunan dai irin suka zo inda suka ki ba da haɗin kai, suka yaƙe su, suka ta ƙarfin tsiya suka mayar da su ƙarƙashin mulkin su.
A waɗanne shekaru suka yi wannan shigowa haka har zuwa wannan gaba?
Farko ai sun zo ne tun wajen ƙarni na 11. Kaga kamar mu a nan Najeriya, idan ka cire Lagos, Benin nan ne garin da Tura suka fara zuwa. Sun zo kusan a ƙarni na 13, wanda har suka fara ciniki da su, suka fara mu'amala da su, har ɗan sarkin Benin na wannan lokacin aka ɗauke shi aka tura shi Portugal. Tunda turawan Portugal su ne da suka fara zuwa, aka tura shi Portugal ya karatu, har suka zo suka kafa wani Alfonso de Aveiro da ya zo har ya kafa coci ya fara koyar da karatu a nan Benin. To amma dai mu kamar mu nan arewa karni na 19 ne, lokacin wajen 1900, daga 1897 zuwa 1900 suka fara wannan yaƙin na kamun su samu inda za su dinga yin su mulkin mallaka kenan. Amma asalin abin da ya faru lokacin da aka gama cinikin bayi, su Turawa sai suka fara neman inda za su sami raw materials, ma'adinai waɗanda za su ringa amfani da su ma'aikatansu, masana'antu da suka kirkira. Saboda su can Turai ba su da komai na ma'adani, Afirka su suke da shi. Sannan idan sun yi wannan abin, an sarrafa duk abin da suka samu ya yi musu yawa, sai sun nemi kasuwa inda za su yadda wa'annan kayayyakin. Sai suka ga Afirka nan dai ita ce kasuwar da za su samu, nan ne za su samu adani, kuma nan ne kasuwar da za su samu siyar da kayayyakin su. Abin har ya zama kusan rigima tsakanin su, kowa yana neman inda zai ce kamar irin aina kwashe rabo na abin da Hausawa suke faɗa. Sai Bismarck, sarkin Germany a wannan lokacin, Sai ya kirawo su a wani taro da ake cewa Berlin Conference a 1884 da 85 aka yi shi a nan Germany a Berlin. Sai aka zauna aka kasafta Afirka gaba ɗayanta a fefe. Aka kakkasa ta, wannan ku ku ɗauki nan, wannan ku ɗauki nan, wannan ku ɗauki nan. Kamar yadda na gaya maka a baya, ita Birtaniya a lokacin ta yi wayo, kamfaninnikanta na Lander Brothers da wannan sauran kamfaninnikan sun shiga yarjejeniya da sarakuna da shugabannin al'umma na wannan lokacin a zuwan shi yarjejeniyar kasuwanci ce, amma su asali abin da suka rubuta, sun rubuta ne cewa ko da wani abu zai zo, ku za ku zo ƙarƙashin kulawanmu. To haka da suka bada wannan takardun, dole babu yadda aka yi, aka haƙura, duk inda Birtaniya ta ce nan ne abin da take iko da shi aka ban mata. Shine dalilin da ya sa ta fi yawan garuruwan da ta yawan mulkin mallaka sama da sauran ƙasashe.
To ya batun girka demokuraɗiyya kuma?
Ai kafin zuwan Turawa duk waɗannan ƙasashen da muke magana babu su, saboda sarakuna ne, dauloli ne da sauransu. Saboda haka inda kake maganar Afirka a wannan lokacin kana magana ne na shugabanninsu. In ka ɗauki kamar Sokoto Caliphate, da ka zo maganar daular Usmaniya za ka yi maganar Shehu Usman ne, Abdullahi Gwandu da ɗansa ɗan Shehu Muhammadu Bello. In ka tafi irin Ghana za ka yi maganar Asante da Fanti. In ka tafi irin Mali za ka yi maganar Mali Empire. In ka je Niger irin su Songhai Empire. Duk da inda ka je Benin, in ka je Maiduguri Kanem Borno Empire, za ka yi magana ko ina ana maganar masarautu ne. To lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu 1945, an samu canjin waɗanda suke shugabantar duniya. A da Ingila, ƙasar Birtaniya kenan, da Faransa su ne suke mulkin duniya saboda sun fi kowa yawan ƙasashen da suke wa mulkin mallaka. To bayan yaƙin duniya na biyu sai tarayyar Soviet, USSR kenan, United Soviet Socialist Republic, da America sai suka zama su ne manya-manyan masu faɗa a ji a duniya. Saboda me? Ita America a wani lokacin ta fara amfani da makami na ƙare dangi wanda ta yi a Japan a Hiroshima da Nagasaki. So ana jin tsoronta saboda wannan makamin, an ga yadda lokaci ɗaya ɗan ƙaramin makami ya ƙarar da mutane. Ita kuma USSR saboda yawanta da ƙarfin soja, saboda farkon fara yaƙin duniya na biyun tana ɓangaren Hitler, tana ɓangaren Germany, har sai da suka kusa fara cinye yaƙin sannan Hitler ya juyo ya kai mata hari. Barin ta ɓangaren Hitler a wannan lokacin Hitler ya fara rasa yaƙin duniya na biyu. To bayan an gama yaƙin, su ba mulkin mallaka ne a gabansu ba, abin da yake gabansu su zama sun yaɗa manufofinsu a duniya. Amerika sai ta fara yaɗa manufarta na jari hujja. Ita kuma tarayyar Soviet sai ta fara yaɗa burguzanci, wato kwaminisanci. To ta wannan ɓangaren sai suka fara kirkiro da wasu hanyoyi na tallafi da za su ba ƙasashen da suka sami 'yancin kansu. To in an baka tallafi da hannun da ya bayar, dole za a ce maka ga abin da muke iya, ko kuma ka'ida ma ta ɗan adam, duk wanda yake taimakon ka yakan iya zama wani mudubi naka na rayuwa. Sai aka dinga kwaikwayar irin yadda suke gudanar tsarin mulkin su. Wani a kwaikwaya, wani kuma su ne za su ce ga yadda muke so a yi. Shi yasa a tsarin Afirka a farkon shekarun 'yancin kai za a ga kusan duk ƙasashen Afirka ana yin juyin mulki, saboda me? Ko da sun taimaka sun baka taimakon, to idan kuma shugaban ƙasa ya hau sai ya ga wannan tsarin demokaradiyyar bai dace da ƙasarsa ba, ko ya yi ƙoƙarin kaucewa, to su kuma a nan za su ƙirƙiro wasu 'yan adawa ko sojoji waɗanda za su kawar da wannan shugaban ƙasar don me? Don su tabbatar da ikon su. Abin da ake cewa neo-colonialism, so suke ko da ba wani ci gaba da mulkin mallaka ne amma ta wata fuska daban.
Shi ake cewa wato divide and rule?
Shi ake cewa divide and rule, ko ka bi abin da muke so ko kuma mu kawo mu kautar da kai mu kawo wanda zai yi abin da muke so.
To tambaya ta gaba ta ce Usman Maidala Bosheri daga jihar Damagaran a jamhuriyar Nijar, wadda ke da alaka da tambaya ta farko, inda ka ce kafin zuwan Turawa Afirka da waɗanne sunaye ake kiran wasu ƙasashen, misali Nijar da Najeriya a lokacin. To Malam Isa Ado Ahmad bai yi nisa ba, gashi kuma da ƙarin bayani.
Kamar yadda na gaya maka, kafin zuwan Turawa babu masu sunayen wayannan garuruwa a matsayinsu na ƙasa. Gaba ɗaya ƙasashen suna ƙarƙashin kulawar sarakuna ne da dauloli. Yanzu misali kamar idan ka ɗauki Sokoto, daular Usmaniya da ake cewa Sokoto Caliphate a lokacin, ba Sokoto, daular Usmaniya ake ce mata. Kaga a lokacin Sultan Attahiru ɗan Shehu Usman ɗan Fodiyo shine yake yin shugabanci. A 1903 Turawan mulkin mallaka suka kashe shi a wani gari da ake cewa Birni. Idan ka ɗauki kamar Kanem Borno, daular Barna kenan, Shehu Abubakar Garbai Shine a wannan lokacin yake mulki. Tunda kaga dai za ka ce yanzu a cikin Najeriya ne, amma kowace ƙasa ce a wannan lokacin mai zaman kanta, tunda Tura ne suka zo suka haɗe mu, suka ba mu sunayen da muke kai. Idan ka ɗauki lokacin kamar Oyo Empire, daular Oyo, ita ta riga ba ta da ƙarfi a lokacin, saboda tun lokacin zuwan jihadi ta fara samun matsaloli, suka dinga yaƙin cikin gida har ta zama masu jihadi sun murƙushe ta. Idan ka tafi kamar Benin, akwai lokacin Oba Ovonramwen, shi ne yake yin wannan mulki a wannan ƙasa lokacin da Tura mulkin mallaka suka zo suka ci Benin da yaƙi a 1897. Kaya kamar Nijar, ɓangaren Nijar, ɓangaren su na kudu wanda yake kusa da Najeriya, a lokacin ai sarkin Damagaram Sultan Ahmadu Kuran Daga shi ne yake mulki. Shi ne ya ƙi yadda da mulkin Turawa da suka zo masa, wanda har suka kama shi suka tura shi kurkuku a 1890. Sai kuma in ka koma ɓangaren arewa, wanda dama wannan buzaye ne suke mulka. Idan ka je Ghana a lokacin, ka babbar daular da tafi kowace girma ita ce daular Ashanti, gidan sarauta Ashanti, wanda a wannan lokacin Ashanti Hene Prempeh na ɗaya shine yake mulki lokacin da Tura suka kama wannan Ghana a 1896. In ka tafi Burkina Faso, su ma akwai Mosi Kingdom, su ne suka fi ko'ina ƙarfi, a garin Ouagadougou suke. Shi kuma wanda yake mulki shine wani Mogo Naba Wogbo, shine yake mulki a wannan lokacin. Shi ma da Tura suka zo ya ƙi yarda da su, suka kama shi suka tura shi kurkuku. In ka tafi Mali, Mali a lokacin tana ƙarƙashin Tokola Empire, wanda yake mulkata shine wanda ya jihadi Alhaji Umar Tal, shi yake kula da ita. Sai kuma in ka tafi arewacinta, wani Bambara Tarore shi yake kula da wannan ɓangaren. So in ka duba za a ga duk ƙasashe, amma ba ƙasashe yadda muke kallon su a yanzu ba. Kaga babu Najeriya, babu Nijar.
Yanzu kuma sai tambayar Madubu Jima Kalan Labuwa da ke birnin Difa a jamhuriyar Nijar, da ke neman cikakken bayani kan wargajewar tarayyar Soviet da ma dalilin faruwar hakan. Ƙasashe nawa ne suke cikinta, nawa ne a yanzu suke tare da Rasha, nawa ne kuma ba sa tare da ita bayan rushewar? Na sake miƙa wannan tambaya ga masanin tarihi Malam Isa Ado Ahmad.
Tarayyar Soviet gamayya ce na ƙasashe guda 15 da suka haɗu suka yi ƙarfi a duniya har suka zama sun yi ƙarfi saboda yawan su da kuma ƙarfin sojan da suke da shi. Wayannan ƙasashe su ne Rasha, Ukraine, Belarus, Moldova, Latvia, Lithuania, sai Estonia, Georgia, Armenia, Azerbaijan, Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kyrgyzstan da kuma Tajikistan. Wanda bayan yaƙin duniya na biyu an gama shi a Septemba 1945. Tarayyar Soviet ta zama ƙasa mai ƙarfi guda ɗaya dunkulalliya wacce ta dinga buga kafaɗa da Amurka a wani abu da ake cewa yaƙin ruwan sanyi, Cold War. Kowanne yana ba da tallafi a ƙasashen Afirka da Asia inda za su samu dama su gudanar da tsarin irin yadda suke gudanar da mulkin su. Kamar yadda na faɗa a baya, su tarayyar Soviet suna tura ko kuma suna ikirari ko kuma suna yaɗa kwaminisanci, wato burguzu. Su kuma Amerika, Amurka, USA kenan, suna yaɗa jari hujja, wato capitalism. To haka aka yi ta wannan rigimar, wannan su yi, wannan su yi, wanda akwai lokuta da an kusa ma a yaƙi, ba ma yaƙi na fito na fito, ba ma na ruwan sanyin ba. Har dai Allah ya kiyaye ba a yi ba har zuwa 1991 a watan 12 na Disamba ita wannan tarayyar Soviet ta wargaje. Duk waɗannan ƙasashen da na lissafa, kowanne suka sami 'yancin kan suka zama ƙasashe masu zaman kansu. Rasha gaskiya a wannan lokaci a tarayyar Soviet ita ce tafi kowace ƙasa girma, ya tafi ƙarfi, kuma kusan ita ce ta gaji duk yawancin makaman tarayyar Soviet, saboda a nan yawanci nan ne kamar inda shugaban Soviet ɗin yake a zaune a Rasha. To saboda haka wannan ya jawo bayan kowace ta samu 'yancin kanta, ita Rasha tafi kowace ƙasa ƙarfi a tsakaninsu. To yanzu ɗan takun saƙa da suke samu da Ukraine, akwai ƙasashe da suke goyon bayan ita Rasha. Belarus ta fito ta bayyana goyon bayanta da abu da Rasha da abin da take yi. Sai kuma tun can dama akwai ƙasashen da suke da fuskantar juna ita Rashan, kamar Kazakhstan da ita wannan Kyrgyzstan ɗin da Tajikistan da kuma Uzbekistan. Amma kuma duk da haka akwai ƙasashen da suke ganin abin da ita Rasha take yi mugunta ce ko kuma cin zali ne, kuma ya kamata da yana, kamar ƙasashen Moldova.
Da kuma ƙasar Georgia.
To tambaya ta gaba ta shafi harkokin kiwon lafiya, wadda ta fito daga Abdulaziz Isa Gadanya daga ƙaramar hukumar Bagwai a jihar Kano Daban Najeriya. Tambayar tasa kuma ita ce, shin menene amfanin manja?